رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، إن الحسد هو واحد من الأمراض القلبية التي تهدد استمرار المجتمعات وتحدد العلاقات بين الأفراد. الحسد هو تمني زوال النعمة عن الآخرين، وهو شعور سلبي يمكن أن يؤدي إلى العديد من الآثار السيئة على الفرد والمجتمع. الحسد له خطورة كبيرة على الفرد والمجتمع، فهو يمكن أن يؤدي إلى تدمير العلاقات. الحسد يمكن أن يؤدي إلى تدمير العلاقات بين الأفراد والمجتمعات. الحسد يمكن أن يؤدي إلى نشر الكراهية والبغضاء بين الناس. الحسد يمكن أن يؤدي إلى فقدان الثقة بين الأفراد والمجتمعات، وله آثار سيئة منها الضرر النفسي. الحسد يمكن أن يؤدي إلى الضرر النفسي للأفراد مثل القلق والاكتئاب. الحسد يؤدي إلى الضرر الاجتماعي مثل تدمير العلاقات وتفكك المجتمعات. الحسد يؤدي إلى الضرر الروحي مثل البعد عن الله تعالى وفقدان الإيمان. إذا كان هذه برمته هي أضرار التي تؤدي إليه الحسد، بقي سؤالا واحدا وهو: ما هو العلاج لهذا الداء الأدال؟ لعلاج الحسد يجب على الأفراد والمجتمعات أن يتبنوا قيما إيجابيا مثل التسامح والعفو عن الآخرين، يمكن أن يساعد على علاج الحسد. ومن علاجه أيضا التعاون والعمل الاجتماعي يمكن أن يساعد على بناء الثقة والعلاقات الإيجابية بين الأفراد والمجتمعات. الإيمان بالله تعالى واليوم الآخرة يمكن أن يساعد على علاج الحسد والابتلاء عن الأخلاق السيئة. أيها الإخوة والأخوات، الحسد هو واحد من الأمراض القلبية التي تحدد استقرار المجتمعات وتحدد العلاقات بين الأفراد. يجب علينا أن نتبنى قيما إيجابيا مثل التسامح والتعاون والإيمان لعلاج الحسد وبناء المجتمع أكثر استقرارا وأكثر انجساما. أسأل الله تعالى أن يطهر قلوبنا من الحسد والكراهية، وأن يعزز قيم التسامح والتعاون بيننا.
Innahu waliyyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'du, fa ya ummatal Islam wa ya ahbaba rasulil iman. Ba mu gushe ba muna magana tun satin da ya wuce dangane da abin da ya shafi wannan cuta mai halakarwa, cuta da take kama zuciya, wacce take cinye imani, wacce take mai da mutum fallasasshe a ranar lahira, wato cutar hasada. Ya ‘yan uwa musulmi, hasada kamar yadda muka ji mummunan cuta ne wanda mutum ke iya kamuwa da shi, sai dai fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sawwaƙe, ya tsare, ya kiyaye. Hasada ciwo ne wanda yake tafiya da ‘ya'ya guda uku. A duk inda ka sami bishiyar hasada, to a cikin wannan bishiyan akwai ‘ya'ya manya guda uku, wadda ba yadda za a yi mutum yana maka hasada face ka samu ya faɗa cikin yi maka wayannan abubuwa guda uku. Kafin in faɗe su, menene hasada? Hasada shine ka buƙaci ni'imar da yake tattare da waninka, wannan ni'iman ya gushe, ya lalace, ya zamo ba shi da shi. Ko da kuwa ba kai ne za ka samu wannan ni'imar ba, ka ji ba daɗi da ya samu wannan ni'ima ɗin. Taba'an za ka iya ta kawo kanka wasu dalilanka na son zuciya, ka ce ai bari kawai, ai in ya samu kaza kaza zai faru da mu, ai in ya samu kaza zai iya mana abu kaza. Amma gaskiyar abin ita ce tsagwaron hasada ce. To wannan hasada daga zaran ka harbu da shi, to shi yana zuwa ne da wasu cututtuka da wasu bala'ai guda uku. Na ɗaya shine alkazibu, ƙarya. Sai ka samu mutum mutumin kirki ne a bisa zahirin abin da mutane suke gani. Ƙila zahiri a mu'amalan shi, a yadda mutane suke gani, ƙila a yawan sallan shi, a yadda mutane suke gani, ƙila a yawan azuminsa, duk wani azumin Litinin da Alhamis sai ya yi, ƙila a ƙiyamun laili, ƙila a kaza, ƙila a kaza. Amma yana harbuwa da ciwon hasada ma wani, to sai ka ji yana masa ƙarya. Idan ya fesa ƙarya, kai ka ɗauka da gaske ne, saboda ba za ka masa zaton maƙaryaci ne ba, alhali abin da cutan ta gadar masa ne. To ɗaya ne daga cikin ‘ya'yan bishiyan hasada. Na biyu, giba. Sai ka ga yana raɗansa a lokacin da baya nan. Sai ka ga yana raɗa, ai kaza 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 ne. Ai da yana faɗan magana in me wanda ake a kan shi zai zo, sai ka ji yayi shiru. Da can ya masa ƙarya, yanzu yana masa raɗa. Sannan kuma babban ɗan hasada shine annamimanci. Mutum sai ya zama annamimi, sai ya zama annamimi mai haɗa waje.
Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yadkhulul jannata annamam. Annamimi shi ko baya taɓa shiga aljanna. Allah ka tsare mu. La yadkhulul jannata annamam. Annamimi baya shiga aljanna. Kenan kaga wannan hasada ta gadar masa da ƙarya, ta gadar masa da raɗa, ta gadar masa da annamimanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin tasiri hasada take da shi? Hasada yana da cutarwa kala-kala. Daga cikin cutarwan akwai addararun nafsi, cutarwa na ƙashin kai wanda yake kama wanda yake da hasadan. Mutum shi kansa sai ya sadu da alƙalaq wal ikti'ab. Me ma'ana alƙalaƙu? Rashin nutsuwa da rashin bacci mai kyau da razana da firgita da tsoro shine yake yi wa wani hasada, sai Allah ya jarrabe shi da wannan bala'in. Sannan hasada tana da wani irin cutarwa wacce take yi ma al'umma gaba ɗaya. Wannan cutarwa ɗin shine tana kyakketa dukkan alaƙa da ke tsakanin mutane. Idan Mr. A yana yi wa Mr. B hasada, to sai ka samu sakamakon hasadan da yake masa sai ya yi masa ƙarya. To ai ƙaryan a gaban wani zai yi, sai masa annamimanci, annamimancin wa wani zai yi, ko ya yi raɗansa da shi da wani zai yi. Can kuma sai magana ya ta yaɗuwa, ya ta yaɗuwa, sai ya dawo kunnen wanda aka faɗa, wanda ake masa hasada. Daga nan alaƙa tsakaninsa da mai masa hasada sai ta lalace, alaƙa tsakaninsa da wanda ya ɗorar da abin da ya ji sai ta lalace. Ka ji bala'in da hasada ke jawowa. Mahasadi ƙwaya ɗaya sai ya iya rikita gari gaba ɗaya, saboda abin da yake yaɗawa na annamimanci da abin da yake yaɗawa na ƙarya da abin da yake yaɗawa na raɗa. A duk lokacin da ɗan uwanka ya san ni'ima, to dabara shine ka koma wajen mai ni'imar ka roƙa daga gare shi. Yana jinka, yana ganinka, bayi da rowa, zai iya baka, zai baka, ba wanda ya isa ya tambaye shi. La yas'alu, la yus'alu amma yaf'alu, ba wanda yake tambaya dangane da abin da shi yake aikatawa. Wahum yus'aluna, alhali mutane su ake tambayansu in suka aikata abu a ce me yasa suka aikata. Shi fa'alun ne lima yurid, shi yunfiqu ne kaifa yasha, shi razzaqun ne zuquwatil matin. Da haka kada yaro ya fi ka tunani. Idan yaro ka zo da sweet ka raba ka ba ma yaro, idan ɗan uwansa ya gani ba zai je ne yana kokuwa da ɗan uwan me yasa ka samu sweet ni ban samu ba. Zai ratsa ne a guje ya je ya ce baba ni fa, saboda ya san baba ne mai bayarwa. To me yasa ba za ka koma wurin Allah ba mai bayarwa ka roƙa? In ya baka fa biha wa ni'ima, in bai baka ba me zai sa ka ji haushi? Ya baka abin da ya fi wannan. Ya baka hankali a lokacin da wasu mahaukata ne, ya baka ji a lokacin da wasu kurame ne, ya baka lafiya a lokacin da wasu ba su da lafiya, ya baka ƙafa a lokacin da wasu guragu ne. Duk wannan bai ishe ka ba. Duk wannan bai ishe ka ba. Hasada yana gadar da cuta na ruhi. Ruhinka sai ya harbu da ciwo saboda kana yi wa wani hasada. Domin me?
Domin zai nisanta ka da Allah, kana ji kana gani, hasada wallahi tallahi sai ta nisanta ka da Allah. Mutum ne yana dab da zai samu abu, kai ka ƙi kana ƙin samun abun, idan kun gaisa tare da shi ka yi dariya ka yi murna, in ya koma gefe ya cije ka a zuciya ka ce in Allah ya da bare samu ba. Daga nan sai ka fara tunanin wace hanya za ka ɗauka ka ga bai samu ba. Idan ka ga dukkan matakai ba zai yiwu ba, sai ka je ka fara shiga bokaye don kawai ka ga bai samu ba. Ya raba ka da Allah, ya raba ka da imani. Yaya ne ake maganin hasada? Akwai abubuwa guda uku, su ne manya-manyan ƙwayoyi da ake sha don magance hasada. Akwai allurai guda uku wanda ake yi domin magance cutar hasada. Allura ta farko ita ce at-tasamuh wal afu anil akharin. Yin yafiya da musamaha ma juna. So tari hasadar ba wai ya fi faruwa a lokacin da aka maka wani abin da ba ka so. Ƙila in ba siɗiɗi ba saɗaɗa ba za ka masa hasada ba. Amma sai zamana wani abu ne wanda ya yi maka ko aka yi a kansa wanda kai ba ka so, shine a tiryan tiryan sai ka kai ga kana masa hasada. To ashe idan ka rungumi yafiya, ka yafe ma wanda ya maka laifi, to wannan babbar gaba ce, babbar magani ne, babban allura ne wanda zai warkar da zuciyanka da ta kamu da cutar hasada. Abu na biyu shine at-ta'awun, haɗuwa da juna wurin yin aiki nagari da gogayya mai kyau. Yana taimakawa wurin tabbatar da aiki na dunƙule na jama'a, yana taimakawa wurin tabbatar da siƙa, gamsuwa da yarda tsakanin juna da inganta alaƙa, alaƙoƙi masu kyau a lokacin da kuka haɗu kuka yi abu guda. Ka kawo naka in kawo nawa, in na bayar in ƙara, kar in noƙe in yi wayo. Wannan yana ƙulla alaƙa mai kyau tsakanin juna kuma yana bindige cutar hasada. Duk wanda ka kyautata masa, ka ƙara kyautata masa, ka sake, to wannan yana rage baƙar gaba da ƙiyayya da ke cikin zuciyarsa game da kai. Sannan allura na uku shine imani da Allah, imani na gaskiya. Ka sani duk wanda bai yi imani da ƙaddara ba, to ba zai shiga aljanna ba. Dukkan wanda bai yi imani da ƙaddara ba, ba zai shiga aljanna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya tabbatar da wannan ma'anan. Shi ya tabbatar da wannan ma'ana. Manzo Allah yake cewa ka sani annama asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Da abin da ya same ka, to fa ka sani wallahi ba yadda za a yi dama wannan abin ka rasa shi. Kuma duk abin da ka rasa shi, to dama ba yadda za a yi ka same shi. Da mutum zai zo ya tare tsakaninka da abu ka rasa, to ka ji a jikinka dama Allah bai kaddara za ka samu ba ne ba. Domin in mutumin ne aka kawar, zaki ne zai zo ya tsaya a wajen. Don haka ne dole ne ka yi imani da ƙaddara. Yadda kake nan haka wanda ya yi ka ya so ya ganka. Yadda kake nan haka wanda ya yi ka ya so ya ganka, saura ka ce Allah na gode maka. In kuma ka ƙi, to za ku haɗu a madakata. Ya ‘yan uwa, hasada Ɗaya ne daga cikin cututtuka na zuciya wacce take barazana wa ɗorewan al'umma, take barazana wa alaƙa tsakanin mutum da mutum. Don haka ya zama wajibi a gare mu mu yi gini, gini ƙarfafaffe mai kyau ta hanyar yin amfani da bulo na kyautatawa, bulo na yafiya, bulo na haɗin kai, bulo na inganta imani domin magance cutar hasada da kuma gina alaƙoƙi tsakanin mutum da mutum. Mu yawaita ɗinkewa tsakanin junanmu. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, muna ƙasƙantar da kanmu gare ka, ka tabbatar da imani a cikin zukatanmu, ka yaye mu, ka yaye mana cutar hasada, ka raba mu da ita har abada, ka ɗinke tsakanin al'umma, ka tabbatar da soyayya a tsakanin al'umman musulmi, ka yaƙi talauci da jahilci a tsakanin al'umman musulmi. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, fa innahu la ya'izzu man adaita wa la yazillu man walaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. والسلام عليكم ورحمة الله.